على القاعدين أجرا عظيما. درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan rana mai albarka ta Juma'a, kuma ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, garin Katsina. A Katsina ma ya haɗa mu a gida mai albarka, gidan Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Kura tun kina karama sunan ke ɓaci wajen yan bid'a. Sai gayyata da malam ya yi mana gaba ɗaya ƙarƙashin jagorancin shugabanmu Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Bala Lau, domin zuwa ɗaurin aure. Ɗaurin auren kuma na 'ya'yanmu. Menene suna amarya? Malama Salwa da kuma Ummu Sulaim. Kai tun daga sunan ka san bid'a ba ta matso kusa kusa da angwayensu. Me suna angwaye? Akwai Abdulrahman. Akwai kuma wa Abdulrahman Ibrahim ɗan yaro. Alhaji Ibrahim ɗan yaro, shugaban ɗan kasuwa namu daga jihar Kano. Shi ma wani ɗan uwa ne da ya sha suna ya koshi ba kurbaye ba. Shi ne mahaifin ango. Wane ne ɗaya angon? Shi wannan saboda shugaba da ya ba da auren ya sa sunan bai bace mana ba. Shugaba da ya yi wakilci ko walittaka. To amma za a samu mun sunan ɗaya angon Allah ne kamin a kammala wa'azi. To ina addu'a wa'annan amare da angwaye, Allah ya sa wa auren su albarka.
Amin.
Allah ya azurta su da zuriya tayyiba.
Amin ya Allah.
Allah ya sa a haifi sojojin kundun bala na addinin musulunci.
Amin.
Yan turnuku na sunna. Akwai addu'a da na saba yi wa angwaye. Waɗannan angwaye su ma ina musu wannan addu'a. Allah ya sa kowace amarya ɗa na farko da za ta fara kawo mana duniya ta haifar mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Ɗa na biyu sai ta haifar mana limamin turnuku na Afirka mai gida Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku sai ta haifar mana shahidi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano.
Allahu Akbar.
Ɗa na huɗu kuma ga Alaramma Nasiru Gangaren daga Gwandu sai ta gangaro mana da shi. In ta ga dama ta ƙara, in ta ga dama ta bari.
Ƙara da Malam Kabiru Gombe.
Waɗannan sojojin gudun bana duk inda suka dirka biɗa da shirka da shigantaka dole su ga wurin. Hausawa suka ce bikin farar balbela, bikin farar kaza, ita balbela ba sai an gayyace ta ba.
Sosai.
Idan aka ce Sheikh Yakubu Musa ya yi kira a Izala,
Shikenan.
to an riga an gama. Duk abin da muke da shi a ofis, in dai malam ya kira, shugaba zai ce sakatare na yi declaring state of emergency, komai a dakatar da shi sai an ansa kiran malam.
Allah.
Ba dan komai ba sai saboda albarka da Allah ya wannan dattijo. Aure na na farko da na yi a rayuwata, malam shine ya je Gombe da Alarama Bakar Adam suka mana walima.
Allahu Akbar.
Shi Sheikh Yakubu Musa, idan ana maganan waɗanda suka kafa Izala, shi yana ciki.
A ƙwarai.
Idan ka ɗauko constitution da ƙungiyar Izala ka buɗe, za ka ga sunan shi a rubuce. Za ka ga me?
Sunan shi.
A constitution na ƙungiyar Izala, idan ka ɗauko ka buɗe, za ka ga sunan shi a rubuce. Certificate ɗin ƙungiyar Izala wanda da shi aka mata rijista, wanda yake hannun shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau. Shugaba ya aje mana kayanmu a madadin al'umma. To a jikin rijistar karan kanta certificate ɗin akwai sunan Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Duk waɗanda kuka ji suna ƙaryar Izala Izala, wallahi babu sunan su a ciki. Wallahi babu sunan su. Duk wannan zaran ido kuka ana muzurai a Hausa ma a sauko. Babu sunan su. Idan kuma ƙarya nake aka rufa min asiri, wanda ya rufa min asiri Allah ya isa ban yafe ba. Amma Sheikh Yakubu Musa akwai sunansa a rubuce. Sheikh Yakubu Musa bayan sanda aka kafa ƙungiyar aka ci gaba da da'awa, a cikin sunayen mataimakan shugaban majalisar malamai na ƙasa, Allah ka gafarta masa, Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, Malam Yakubu yana ciki.
Amin.
Shi wancan baya ciki. A lokacin principal ce, principal ne a wata makaranta. Bai ci. Ina tabbatar muku bayan adadi ta titi ya shigo, to yana principal. A lokacin idan su Sheikh Yakubu Musa da su Sheikh Ismail Idris suna tattauna matsalolin addini, shi bai isa ya matsa kusa da wani ba. Duk lokacin da kuka ji ana cewa a wancan guda.
Allah ya ƙara lafiya.
Duk sanda ka ji ana cewa, duk sanda ka ji ana cewa wai sanda aka kafa Izala Sheikh Bala Lau ma bai balaga ba. To shi mai faɗin wannan magana shi ma a lokacin balaga ce kadai, ba kowa ba ne a Izala.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ban ga menene a cikin abun alfahari cikin ka riga ni balaga ba. Sai da ka balaga kamin in balaga, ban san menene abun alfahari a cikin.
Ban san menene abin alfahari a ciki. Domin na san ban san iya sakarkarun da suka riga ni balaga ba. Sakarkarun da suka riga ni balaga. Ba da na riga ka balaga ake alfahari ba. Mai girma gwamnan jihar Katsina a yanzu shi ne wa? Wataƙila sanda aka ƙirƙiro jihar Katsina bai balaga ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu wane ne gwamna? To sai kawai wani tsoho ya taso ya ce shi billahi lazi bai yadda ba. Wannan gwamnan ne da shekaru da yawa sanda aka kafa jihar Katsina bai balaga ba. Ina so ku ga ma akwai hankali a ciki.
A'a, wallahi.
Wane ne gwamnan jihar Kano? Abba Kabir Yusuf. Abba gida gida. Duka Allah ka musu albarka ka tsare su. Amin. Sanda aka kafa jihar Kano ba lalle ne Abba Kabir Yusuf ya balaga ba.
Ana.
Amma yanzu wane ne gwamna? To shi kenan sai a samu wani tsoho daga fage. Ya ce shi billahi da bai zama saboda sanda aka kafa jihar Kano wanda bai balaga ba ya za a yi zama gwamna? Me ya alaƙar wannan da shugabanci? In ba harkar ƙwaya ba, me ya alaƙar wannan da shugabanci? Allah ya gafarta mana.
Amin.
Abin da yasa kuka ji har na faɗi wannan magana, saboda a gidan Malam Yakubu Musa muke, inda su ne suka yi aikin, su ne suka kafa Izala. Yana cikin waɗanda suka kafa Izala, kuma da sunan shi a rubuce, kuma ba za a goge ba har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ba mai iya canja wannan tarihi. Akwai sunansa a rubuce. Kamar yadda ni ba sunana a rubuce, kai ma ba sunanka a rubuce. Balaga kuma da ka riga mu balaga, Allah ya ba da sa'a.
Muhammad ya rasu, sannan shi ya aka ɗauko ta.
Darakta agaji yana so ya ɗauke ni kai tarihi wanda su suna cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya farko farko. Mu daga baya Allah ya kawo mu. Suna cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya. To su suke da hurumin su yi muku wannan jawabi. Ba ni da nake da hurumin da muku shi ba. Amma dai wannan na yi mana irin ishara ce. Yana daga cikin kuskuren da muka gani a lokacin da wani tsoho a nan Najeriya shi ma ya ta surutu, ya sha bidi'a ya ƙoshi, cewa ai mu yara ne. Ɗan Izala menene?
Yara ne.
Yara ne. Na ce to me alaƙar wannan da hujja? Da aka fara haihuwarka kamin a haife ni, laifi na ne? Laifin waye?
Ba.
Yanzu ake maganar sanda aka ƙirƙiro Najeriya. Ba lallai ne mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya balaga a lokacin. Amma kuma yanzu shine me? Shine shugaban ƙasa. Shine jagaba. In ma ka yadda, in ma baka yadda ba dai shine jagaba. Kuma dole ka jira sai ran da Allah ya canza shi. In Allah ya tashi canja shi ba kuma shi bai sai shi bai yadda ba. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Ba dogon wa'azi zan yi ba, amma ku saurara. Abin da nake so ne magana shine ina so in lallashi ƴan uwa ɗalibai masu da'awa.
Ya hankali.
Don Allah ku riƙa yin haƙuri. Don Allah a riƙa yin Ku riƙa yin haƙuri.
haƙuri.
Wannan hanyar da kuka ɗauko ta wa'azi da kira zuwa ga Allah, kar ku rinƙa bari a ɗauke hankalinku daga asalin abin da kuka sa gaba.
Za a gyara shi, mun batir ɗin.
Kar ku biyewa surutun masu surutu ya ɗauke hankalinku daga me? Daga da'awa. Ku ci gaba da abin da Allah maɗaukin sarki yake buƙata ku aikata. Ku ci gaba da kira zuwa ga Allah. Wane ne jagoran wannan hanya? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kuna karanta Alƙur'ani mai girma, za ku ga shi karan kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah maɗaukakin sarki yakan bashi haƙuri, yakan lallashe shi. Ya za ka gane wannan? Idan kana karanta Alƙur'ani mai girma, ana rama jaka suratul Gafir.
Na'am.
Sai Allah maɗaukin sarki yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce masa fasbir inna wa'adallahi haqqun.
فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Fasbir inna wa'adallahi haqqan.
فاصبر إن وعد الله حق.
Fa imma nuriyannaka.
فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Ya sake cewa fasbir inna wa'adallahi haqq.
فاصبر إن وعد الله حق.
Wastaghfir li dhanbika
واستغفر لذنبك وسبح بحمدك بالعشي وسبح بحمد ربك بالعشي والإشراق.
Bayan wannan alarama sai sake magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
بالعشي والإبكار.
Alarama je ka cikin suratul Tur. Sai Allah madaukin sarki ya sake cewa wasbir bi hukmi rabbika fa innaka bi
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. وسبح بحمد ربك حين تقوم.
To bayan wannan je ka cikin suratul Qaf. Nan ma sai sake cewa fasbir.
فاصبر لحكم ربك. فاصبر لحكم.
Fasbir ala ma yaquluna.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Sai sake faɗa a cikin suratul Muzammil. A gyara mana wannan aya. Qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub.
Akwai wannan.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Eh, banda ita akwai ta cikin suratul Qaf.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
To shikenan, je kan suratul Muzammil ya sake cewa wasbir.
فاصبر فاصبر على ما يقولون.
Ala ma Wahjurhu.
وهجرهم هجرا جميلا.
To je ka suratul Insan sai sake cewa fasbir.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Bayan haka sai sake cewa bai a gaba.
ومن الليل فسبحه ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
To je ka suratul Nahl sai ka je bakin boda. Yace fasbir wa ma sabaruka.
فاصبر وما صبرك إلا بالله. ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
To bar nan zo suratul Ma'arij sai sake cewa fasbir.
فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونريه قريبا.
Wayannan ayoyi da Allah ya karanta mana duka ayoyi da suke lallashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suke ba shi haƙuri. Wani wurin Allah ya ce fasbir inna wa'adallahi haqq. Kai haƙuri ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karka damu da masu musguna maka, kar ka damu da masu zagin ka, kar ka damu da ƴan ƙazafi da ƴan kulla maka sharri. Alƙawarin da Allah ya yi cewa sai sunna ta tabbata, sai gaskiya ta tabbata, sai musulunci ya tabbata da ƙafafunsa, wallahi alƙawarin gaskiya ne. Yi haƙuri kai ta aiki. Allahu akbar. Gaba ɗaya sai da ya kammala, sai ga Rabidatul Alamil Islami, ƙungiyar haɗin kan musulunci ta duniya gaba ɗaya, sai ga ta gayyaci shugaba zuwa ƙasa mai tsarki.
A madadin shugaban ƙungiyar Izala kuma shugaban Ahlus Sunna na Afirka ta Yamma gaba ɗaya.
Kowa ya gani.
Ƙarya nake?
Gaskiya ne wannan.
Ta'aziyya muka zo nan, wai saboda an gabatar da shugaba a matsayin shugaba, wani tsohuwar fusata ba irin zage-zagen da bai ba. Yana kammala wannan sai ga ƙungiyar haɗin kan Ahlus Sunna tamu ta Afirka ta Yamma ta shirya gagarumin taro na jagoran mu na Ahlus Sunna na Afirka gaba ɗaya. Ka zo ka jagorance mu wannan taron. Ana rama da ni aka je.
Da ni ne ma.
Ka je ko baka je ba?
Na je.
Dan jira Ashir baban daidai. Ka je ko baka je ba? Shugaban majalisar malamai da sauran yan uwa da
Duk da su aka je.
Yanzu da Allah kana da buƙatar ba shi ba. Wai har yanzu mutane ba su yadda kai ne ba?
Gaskiya alamu sun nuna.
Game da mutane sun yadda, kana da buƙatar kullum sai ka faɗa.
Eh, shugaban ƙasa.
Yanzu Tinubu zai fito Najeriya ya ce duk wanda ya ce muku shine shugaban ƙasar Najeriya ba ni ba, ƙarya yake yi. Ina tabbatar muku 'yan Najeriya ni ne shugaban ƙasa. Tinubu yana da buƙatar wannan?
Ah, kai.
Yanzu gwamnan Katsina yana da buƙatar ya fito ya ce to mutanen Katsina kar wani ya zo ya damfare ku ya ce muku shine gwamna. Duk wanda ya ce muku shine gwamna ƙarya yake yi, ba shine ba. Ni mai girma ni. Yana da buƙatar sai wannan? Me yasa bai da buƙata? Saboda shi ne. In ke ne baka da buƙatar sai ka ta maimaita kullum sai ka lissafa. Allah ka gafarta. Amin. Shine fasbir inna wa'adallahi haqq. A wata ayar Allah ya ce fasbir ala ma yaqulu. Ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai haƙuri akan abin da suke faɗa. Sai Yakubu Musa, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri ala ma yaqulu. Duk wanda zai faɗi abin da zai faɗa kar ku bi ta kai. Ku ta karantar da addini, ku yi haƙuri. In wanda ya ce an samu bindiga a gidanka, kaka tanka, ci gaba da wa'azi. In wani ya ce ka ɓoye ‘yan ta'adda ƙarƙashin gado a gidanka, sai da jami'an tsaro suka zo suka gano su. To Allah kar ka bashi ansa. Ya ci gaba da da'awa. A wata ayar sai Allah madaukin sarki ya ce fasbir li hukmi rabbi. Ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Haka Allah ya tsara. In dai za ka kira zuwa ga gaskiya, sai an samu wanda zai zage ka, sai an samu wanda zai tsangwame ka, sai an samu wanda zai kulla maka sharri. Kai haƙuri. Na ji iyalan Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa sun fusata saboda sharrin da aka yi mahaifinsu yana kabari cikin kwanakin nan.
Allah.
Za su je kotu, da Allah kar ku je kotu, ku yi haƙuri. Inda Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa ya je, shi ma mai maganar zai ji. Ko zai ta zama a duniya? Zai je, ku jira su je su haɗu gaban Allah. Ya maimaita abin da ya faɗa gaban Allah. Na ji iyalan Sheikh Nura Khalid sun fusata, an yi wa babansu sharri. An ce yana rafin 'yan mata? An ce wiwi yake dafawa kamar yadda yake dafa shayi? An ce ɓarawon mita ne? Eh, mita ta wutar lantarki. Na ji 'ya'yan kun fusata za ku je kotu. Da Allah kar ku je kotu, ku yi haƙuri, kar a ɓata muku lokaci. Ai, mai magana bai da ansa ne, iya abin da yake da shi kenan. Da ya kamata a yi ya ba da ansa ne akan magana da mahaifin ku yi.
Ƙwarai.
Me mahaifin ya faɗa? Abin da mahaifin ya faɗa, ya ce wai wane kan bai da waɗanda za su yi masa wa'azi ne kusa da shi. Yanzu yadda ya fito ya ce Peter Obi shi ya kashe Sardauna. Saboda haushin Peter Obi ba gidansu ya je ba.
Ba ta haka kuɗi ba.
Ya ce yanzu idan Peter Obi ya kai shi kotu, ya ce ya mun sharri, ya ce ni na kashe Sardauna. Musulmai ne za su taso su ce Peter Obi bai kyauta ba, ya yi ne, ya kai ƙaran malamin addinin musulunci. Ƙarshe abin ya haifar da hargitsi a cikin ƙasa.
Ya ce Malam Yusuf kai haƙuri. Idan ka zo za ka yi masa raddi, abin da muke tsammani ka yi shi ne wanda magana da ya faɗa sai ka tabbatar da ita ko ka ƙaryata ta. Sai ka ce a sharri kai wa malam, malam bai faɗi wannan maganar ba. In kuma ya faɗa, sako muryar sa muji. Sai mu sako muryar har da hoton. Ko kuma ka ce eh, malam ya faɗa, amma gaskiya ya faɗa. Peter Obi shine ya kashe Sardauna. Ko kuma ka kawo hujjar ka wacce kake da ita. To amma sai ka zo magana, asalin maganar da ake ka gagara cewa komai a kanta, ka gagara ba da ansa. Sai yanzu ka zo ka ci zarafin mai maganar, ka ce ai mai maganar tsohon ɓarawon mita ne, tsohon ɗan ƙwaya ne, tsohon mai raping ɗin 'yan mata ne, ƙaddara ma shaiɗan ne.
A'a.
Akwai ɗan iska na gidan gaba kamar shaiɗan?
A'a.
Ƙaddara ma shaiɗan ne ya faɗi maganar. Idan gaskiya ce, wannan zai canja ta ta zama gaskiya? Kasancewar shaiɗan ne ya faɗe ta, sai maganar ta zama ƙarya idan gaskiya ce? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba Abu Hurairah gadin kayan abinci. Abu Hurairah sai ya kukkulle da safe ya ga sawo wani ya shiga ya ɗiba. Ya ɗaga tarko ya kama wani tsoho. Ya ce la'arfa annaka ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai na kai ka gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsoho ce yi haƙuri, larura ce, ba zan ƙara dawa ba. Ya zo ya faɗa manzo Allah, manzo Allah ya ce zai dawo. Sai da aka yi haka har sau uku. A na uku da ya kama shi ya ce yau kan sai na kai ka. Ya ce to yau ba haƙuri zan baka ba, za mu yi deal ne. Ka sake ni, amma akwai addu'a da zan gaya maka. In za ka kwanta bacci ka karanta ta, Allah zai sa mala'iku su gani har gari waye. Ka karanta ayatul kursi. Ya sake shi. Abu Hurairah da kowa jama'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya kuka kwashe da fursunan ka da ka kama? Ya ce ya Rasulullahi, yau addu'a ya koya min, kaji kaji addu'a da ya karantar da ni. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Laqad sadaqaka wa innahu lakazubun. Duk da cewa shedan shirgegen makaryaci ne, amma wannan magana gaskiya ya gaya maka. Idan shedan zai faɗi magana, magana ta zama gaskiya. Ya faɗi gaskiya, annabi ya ce eh, gaskiya ce. Idan aka samu tsohon mai raping ɗin 'yan mata, in ma da gaske ne abin da ka faɗa, ko ɗan ƙwaya, in ma da gaske ne abin da ka faɗa, sai ya zo ya faɗi gaskiya, kasancewarsa ɗan ƙwaya sai ya mai da magana ba gaskiya ba. Wannan tsohuwar hanya ce ta jahiliya a wajen debate da tattaunawa. Ba abin da masu ilimi suke tafiya kan shi ba kenan. Abin da masu ilimi suke tafiya kan shi, matsalar da aka bijiro ita za ka yi attacking ka tattauna a kanta. Bature yana da ƙa'ida, ya ce attack the ball, not the player. Idan ana ƙwallo, ka yi attacking ɗin ƙwallon, ba ɗan wasan da kuke gasar wasa da shi ba. Ga ƙwallon sai ka bata, ka je ka samu ɗan wasan ka share shi da ƙafa, ya faɗi ka haye shi kai ta bugu. A wajen ƙwararru 'yan ƙwallo ya sunan ka mahaukaci, me za a baka? Red card za a baka. A matsayin ka na mai wa'azi, an bijiro da matsala, ka gagara attacking ɗin matsalar, ka rufe wanda ya kawo matsalar da zagi da ƙazafi da ƙarya. A masu wa'azi sunan ka mahaukaci, red card ya kamata a baka ka daina wa'azi. Wani ɗan wa'azi ya bayar red card ma ƙara masa da suspension. Haka ake yi idan baka da hujja, ko sai ka aje tasha kusa da kai. Aikin su shine idan kai ka tobara kai ɓanɓar ma. Duk wanda ya magana su suka iya kazafi da sharri ka yi zo su akan ka. Kai kuma ka koma gefe ka ce to ba kira sunan kowa ba. Mu sunan wa muka kira? Mu sunan wa muka kira? Ku saurara ku ci. Ya ku bayin Allah, haƙuri da taƙawa shine sirri na samun nasara. Masu da'awa, ku kau da kai daga masu zagin ku. Ku yi haƙuri, ku tsaya ku kiyaye dokokin Allah, ku ga yadda Allah zai taimake ku. Ya za ku gane wannan? Allah ma surata Ali Imran.
Na'am.
Allah ya ce la tublawunna.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Menene magani?
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Ana rama je ka suratu Ali Imran. Allah madaukin sarki ce in tamsaskum hasanatu.
إن تمسسكم حسنة تسوهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها.
Menene magani?
وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. إن الله بما يعملون محيط.
Ana rama je ka suratu Yusuf, innahu man yattaqi.
إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Duka waɗannan ayoyin da Allah rama ya karanta da mana sako guda ɗaya suke isarwa. Menene saƙon da suke isarwa? Shine idan kuka yi haƙuri, kuka yi taƙawa, to ku ke da nasara, Allah zai taimake ku.
Sai.
Allah ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Za a jarrabe ku a cikin dukiyarku, za a jarrabe ku a cikin karan kawunan ku, inji Allah. Allah ya ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum. Za ku ji daga waɗanda aka ba su littafi kafin ku, wa min alladhina ashraku, haka za ku ji daga wajen mushrikai azan Kasira, cuta mai yawa.
Azan kasira.
Ashe mai imani yana tsammanin cutarwa ne da zagi da ƙazafi daga wajen ahalar kitabi da alladhina ashraku, ba daga wajen masu kiran kansu Ahlus sunna ba daga nake tsammani ba. Ana tsammanin wuta ce a ina? A makera. Sai ta tashi a ina? Sai ta tashi a masaka. Menene solution? Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu, idan kuka yi haƙuri kuka yi taƙawa, Allah ya ce fa inna zalika min Wannan yana daga cikin manyan lamurra na addinin musulunci.
Min azmi lumur.
Ma'ana in kuka riƙe wannan, Allah madaukin sarki zai taimake ku. A waccan ayar Allah ya ce abokan gabarku in tamsaskum hasanatun tasu'uhum. Duk wani abu na alheri in ya same ku sai ransu ya ɓaci. Kai, ka ji ayar kamar yau aka saukar da ita. In tamsaskum Hasanatun tasu'uhum.
Hasanatun tasu.
Da an ce ku buɗe masallaci, tashin hankali. Da an ce ga jami'a can tana tafiya daidai, tashin hankali. Da an ce an buɗe gidan talabijin, ƙarya ne, ba wani ƙarya ne, ba wani. Wa in tuskum sayyi'atu, amma da wata cutarwa za ta same ku, ku fada cikin wata jarabawa, yafrahu biha, sai su rinka farin ciki suna murna, suna ai da ba mun fara, ai da ba mun fara, mun hararo haka za ta faru. Allah ya ce wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri,
Tattago.
wa tattaku, kuka yi takawa, kuka kiyaye dokokin Allah,
La yadurrukum kaiduhum shay'a.
To la yadurrukum kaiduhum shay'a, amma kircin su ba zai cutar da ku da komai ba, inda Allah madauki. Ya ku shugabanni, ku yi haƙuri, ku yi takawa. Ya ku mabiya, ku yi haƙuri, ku yi takawa. Allahumma ja'alna min as-sabirin al-muttaqin. Allah ka sanya mu cikin masu haƙuri masu takawa. A suratul Yusuf Allah yake faɗa ta harshen Annabi Yusuf. An nuna masa adawa, ba abin da ba gwada masa ba. Daga ƙarshe wa ya samu nasara? Shi ya samu nasara. Waɗanda suka azabtar da shi, suka gwada masa adawa, sai ga yayan su da kansu suna mamakin nasarar da ya samu. Ya ce bari in ba ku satar ansa, bari in faɗa muku bakin zaren. Innahu yadda lamarin yake.
Man yattaqi.
Man yattaqi, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, wa yasbir, sannan ya haƙuri, fa inna Allah, lalle Allah, la yudhi'u ajra al-muhsinin, baya tozartar da ladar masu kyautatawa, inji Allah madauki. Kenan sirri yana cikin haƙuri tare da mai tare da takawa. Mu yi haƙuri, mu toshe kunnen mu. Duk abin da mutum zai faɗa a kanmu ya makara. Mu kama aiki, mu kiyaye dokokin Allah, mu ci gaba da isar da saƙon Allah.
Lungu da saƙo a ci gaba da da'awa. Satin da ya wuce Juma'a muna Oshogbo. A ina?
Osun State.
A Osun State. Da safe har sallah azhar muna Oshogbo, da daddare muna birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. In ba Allah ne ya amince ba za a yi wannan aiki. Yau ga mu a Katsina, gobe in Allah ya amince muna birnin Maradi a Jamhuriyar Nijar. Yaushe muke da lokaci? Yaushe muke da wannan lokaci? Ina rantsuwa da Ubangijin al'arshi. Wallahi ga Sheikh Yakubu Musa a zaune, ga shugaba a zaune. Wallahi ba mu taɓa zaunawa za mu yi mitin wai don mu tattauna ya za mu yi da suwa ne ba, wallahi ba mu taɓa. Wallahi ba mu da wannan lokaci. Idan ma mu masu ɗan zafin kai muka kasa daurewa muka yi magana, wallahi ga shugaba ke cewa da Allah ku rabu da su, ku daina wannan magana. Ci gaba da karantar da jama'a addini. Ina kuke da wannan lokaci? Ga Sheikh Yakubu Musa, an cewa muke malam ba da ma ka kai masa gulma. Kamin ka kai aya zai hauka da wa'azi, za ka gana gaban da ku. Ina muke da wannan lokaci? Ya ku bayin Allah, haƙuri yana da darajoji da yawa addinin musulunci. Ya za ka gane wannan? Allah da kansa ya ce duk inda mai haƙuri yake Allah yana tare da shi. Idan Allah yana tare da kai wa zai karya ka? Allah rama, je ka suratul Baqara. Falamma fasala Talutu bil junudi.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Then what happened?
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Yayi gangara.
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Me suka ce? Allahu akbar. Allahu akbar. Wa'azin izala kenan. Aya da hadisi. Amma ka zo ka tsaya minti 40 ba aya ba hadisi sai kwatace kwatace. Wata rana na shiga cikin gidana, na samu mata da ɗaya tana yi wa ɗaya kitso, ɗaya tana yi wa ɗaya ƙunshi. Ana gafarta malam, wanda ya zo jin wa'azi ina ruwan shi da matar ka ɗaya ta yi wa ɗaya kitso? Me ya alaƙa sa da matar ka ta yi sabon ƙunshi? Kuma da sakarci. Malami ya zo na ba aya ba hadisi. Sai dai ce to wane bari in ba ku labari. Asalin sa ɓarawon agwagwa ne. Ba aya ba hadisi ko kai da banza ne. Wane bari in ba ku labari shi. Tun yana ƙarami ni na san shi. Tun kan ya balaga. Ɗan ƙwaya ne. Idan ya sha ƙwaya sai shige masallaci ya ta'adda. Allah madaukin sarki ya ce wallahu Ma'a sabiri.
Ma'a sabiri.
Allah yana tare da suwa? Ya ku bayin Allah mu yi haƙuri sai Allah ya zama yana tare da mu.
Insha Allah.
Ya ku bayin Allah ku yi haƙuri. Shugaba ayi haƙuri. Sheikh Yakubu Musa ayi haƙuri. Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ayi haƙuri.
Allahu Akbar.
Ayi haƙuri.
Ai haƙuri. Dr. Jalo.
Na'am.
Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Yi haƙuri. Kai haƙuri. Duk da an ce ba a son ka, ba a ƙaunarka. To abin da zai baka haushi, mutum da bai ƙaunar Dr. Jalo. Bai ƙaunar Kabiru Gombe. Bai ƙaunar Balala. Wai zuwa yake ƙauna? Wai yana ƙaunar gwamnan jihar Neja, Babangida Aliyu. Ba da ku muka je masabaka ba?
Kwarai da gaske.
Wallahi a gabana. Ba a gabana ba, a gaban kowa da kowa.
Kwarai.
Mai girma gwamna Dr. Babangida Aliyu, Allah ya sani, Allah ya jarrabe ni da ƙaunar. Amma Allah bai jarrabe shi da ƙaunar Dr. Jalo ba. Allah bai jarrabe shi da ƙaunar Dr. Jalo. Haka an je Gombe. Da ma dan ƙwambo yana mai girma dan ƙwambo, Allah ya sani, Allah ya jarrabe ni. Kai gwamnoni kyau kake ƙauna, ba ka ƙauna ma da tan Qur'ani. Kuma ka ce Allah ne ya jarrabe. Dr. Jalo ya haƙuri. Shan taliyawa ai haƙuri. Ai haƙuri. Iyalan Ibrahim ba mai shinkafa, ku yi haƙuri.
Allahu Akbar.
Iyalan Malam Nura Khalid, ku yi haƙuri. Inna Allah ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Ku yi haƙuri, ba sai kun je kotu ba, ku bar wa Allah. Babbar kotu tana nan gaba.
Kwarai kuwa.
Kai, ku saurara ku ji. Kowa ya ce baya son ku, kar ranku ya ɓaci. Akwai daɗi kamar Allah ya ce yana son ku?
Babu.
Wa yake so Allah ya so shi? Duk wanda yake so Allah ya so shi ya ce Allahu Akbar. To bari ku ji waɗanda Allah madaukin sarki yake so. Ana lamba je ka suratu Ali Imran. Wa ka'ayyin min nabiyyin.
وكأين من نبي قتل.
Aha.
معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا.
An zo, an zo.
والله يحب الصابرين.
Allah madaukin sarki ya ce wallahu yuhibbu sabirin. Allah yana son suwa? Allahumma ij'alna min as-sabirin.
Amin.
Allah ka sanya mu cikin masu haƙuri.
Amin.
Wallahi ba mai ba mu haushi. Ya Allah, wanda ya ba mu haushi ba mun yafe.
Allahu Akbar.
Allah ka shaida babu kin kowa, babu jin haushin kowa. Kai kuma Allah ya ƙara ƙarfin shugabanci. Allah ya ƙara ƙarfin shugabanci. Kai ne a zauna lafiya. Mu dai mu ci gaba da me? Mu ci gaba da da'awa. Ya ku bayin Allah, haƙuri shi yake ɗaga darajar mutum zuwa matakai na ƙololuwa addinin musulunci. Da haƙuri ne ake kaiwa matsayin taƙawa, ka zama muttaqi. Da haƙuri ne ake kaiwa darajar ihsan.
Na'am.
Bayan daraja ta musulunci, sai daraja ta imani, sai daraja ta me? Ta ihsani. Duka da haƙuri ake zuwa wannan. Alaramma.
Na'am.
Je ka suratul Nahl. Ka ɗauko min can ƙarshen surar bakin boda. Allah ya ce fasbir wa ma sabaruka.
فاصبر وما صبرك إلا بالله.
Aha.
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Sai Allah ya ce mai?
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allah da ya ambaci masu takawa sai ya ce inna masu haƙuri, sai ya ce inna Allah ma allazina taqaw. Allah yana tare da masu takawan nan, su wane ne? Su ne as-sabirun. Allah yana tare da al-muhsinun, waɗanda darajar su take darajar ihsani. Su wane ne? Su ne wayannan masu haƙurin nan da aka ambata a baya. Allahumma ja'alna min al-muhsinin al-muttaqin.
Amin ya Allah.
Allah ka sanya mu cikin waɗanda suka kai wannan daraja ta ƙololuwa. Kai, kowa idan yayi aikin ƙwarai ana rubutawa, masu haƙuri ba rubuta ladan su ake ba, Allah ne yake kamfatowa da kansa ya ba su.
Inna ma yuwaffa sabirun.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ya ce inna ma yuwaffa sabirun. Abun sani masu haƙuri, Allah yana cika musu ladan su da bighairi hisab, ba tare da lissafi ba. Idan Allah ya tashi ba su lada kan fitowa yake, ba a kirgawa, ba a lissafawa. Allah ka sa muna cikin masu samun wannan kafada.
Amin ya Allah.
Ya ku bayin Allah, wai a lahira me muke so mu samu? Wa ke so shiga aljanna? Duk mai son shiga aljanna ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ala rabba gaya mana su wane ne ƴan aljanna. Wallazina sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim wa aqamu salata.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Yawa. Yawa. Yana uquba dar da Allah zai ba masu haƙuri.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Ya labarin su Jibrilu?
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Me suke faɗa wa ƴan aljanna?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Ya raba da wasu wasu insani wa jazahum.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Ya suke sun shiga aljanna?
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Bayan haka, bayan haka, bayan haka.
ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا.
Bayan haka, bayan haka, bayan haka.
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
Ƙara shiga da mu ciki, kai mu ciki.
قواريرا من فضة قدروها تقديرا.
Bayan wannan, bayan wannan.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Menene zanjabila?
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Yau yau alamomi sai yawa.
Yaushe za mu je mu yi bacci da haushin kamar karanta wannan ayoyi? To ku saurara. Ku saurara. Na ce idan ana debate, ana yi ne academically. Ya ake yi?
Academic.
Ana yin sa ne academically. Ba attacking ɗin abokin muhawara ake ba. Ba sharri ake kulla masa ba. Fitowa za ka ke magana da ilimi yadda muke magana da ilimi, abin da ake yi kenan. Ba attacking ɗin abokin tattaunawa ake yi ba. In mutum ya saba da kai, ba attacking ɗinsa ake yi ba. A issue da ake tattaunawa shi za ka yi attacking. Attack the ball, not the player. To na ji Peter Obi ya kai ziyara gidan Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. Malam Yusuf ya sa mai babban riga. Da wannan ne ya zama mahaukaci, da wannan ne ya zama jahili, da wannan ne ya zama ɗan tawaye. Saboda Peter Obi shi ya kashe Sardauna. Tsakaninku da Allah, shi ya kashe Sardauna?
Ah.
A saurara. Da Allah bari tambaye ku. Sanda aka kashe Sardauna, Peter Obi ya balaga? Kuma san ya ce. Okay. Na yadda Inyamurai suka kashe Sardauna.
Idan Inyamurai a zamanin Sardauna an samu wasu a cikinsu sun kashe Sardauna, Inyamuran da suke raye a lokacin ma dukkan su ne ya kamata a zarga?
A'a.
Ko waɗanda suka yi kisan? Waɗanda suka yi kisan. Wataƙila mu ce da waɗanda suka goyi bayan kisan da aka yi, ko da ba su aka suka yi ba. Su ma za mu ce sun zama masu laifi. Duk da ba za mu ce su suka yi kisan ba, waɗanda suka yi kisan daban. Amma ba za ka iya cewa duk Inyamurin da yake raye a lokacin da shi aka kashe Sardauna ba. Ba na yanzu ba, na lokacin. Wanda aka yi kisan. Da na barin tambaye ku. Wa ya kashe Hamza?
Washi.
Washi ko? Annabi ya tuhumi 'yan ƙabilar Wahashi da kashe Hamza? Da Hamza da Sardauna, wa ya fi daraja wajen Allah? Allah ka ƙara wa Sardauna albarka, amma ya kai Hamza?
Na.
Ya kai Hamza. Allah ka lulluɓe Sardauna da rahama. Ya kai Hamza? Bai kai Hamza ba. Sardauna kakanka ɗan Fodiyo. Sheikh Usman bin Fodiyo, Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama. Ya kai Hamza? Babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai kai shi ba. Abdullahi Gwandu ya kai Hamza?
La.
Bai kai shi ba. Shehu Muhammadu Bello, duk Allah ka lulluɓe su da rahama. Sun kai Hamza? Kai duka haɗa su gaba ɗaya wuri ɗaya, da Sardaunan, da Shehu Ɗan Fodiyo, da Shehu Abdullahi, da Shehu Muhammadu Bello, Allah ka lulluɓe su da rahama gaba ɗaya. Dukkan su in ka tara su sun kai Hamza shi kadai? Ka haɗa hadda mai alfarma sarki musulmi, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Alhaji Sa'adu Abubakar, duka ƙara hadda shi. Shi ma jikan su ne. Don an haɗa sun kai Hamza?
A'a.
A haɗa da Nana Asma'u.
Ba su kai ba.
Duka sun kai Hamza?
La.
A haɗa da ni. Duka an haɗa mun kai Hamza?
A'a.
A haɗo hadda tsoho. Duk an haɗa mu mun kai Hamza? A haɗa hadda uwata. Mun kai Hamza? A haɗa hadda uwar tsoho. Mun kai Hamza? A haɗa hadda ubana. Duk Allah ka gafarta musu. Duka mun kai Hamza? A haɗa hadda uban tsoho. Duka mun kai Hamza? Duka mun kai Hamza ba. Ko mun kai? Duk Allah ka musu albarka, gafarta musu. Da tsoho duka Allah ka gafarta mana. Amma duk in ka tattaro mu gaba ɗaya da iyayenmu mun kai Hamza? Amma Wahashi ya kashe Hamza. Annabi ya tuhumi ƴan kabilar Wahashi?
A'a.
Wata sponsorin Wahashi? Hindu bintu Utuba. Annabi ya tuhumi ƴan kabilar ta?
A'a.
Wuƙa ta sa ta fasa cikin Hamza, ta ciro hantarsa, ta tattauna, ta furza. Annabi ya tuhumi ƴan kabilar ta? Ya ce a je a samu ƴan wata da danginta a kashe. Waye mijinta a lokacin? Abu Sufyan. Annabi ya tuhume shi? Ya ce a je a kashe shi da haɗin kansa a kashe Hamza? To ya za ka tuhumi wani a yau da laifin da wasu Inyamurai suka aikata wajen shekara 40 da suka wuce? Wajen shekara 65. Don Allah, ya za ka tuhumi wani yanzu da abin da waɗancan suka aikata? Tsakaninku da Allah.
55.
Idan ba ƙwaya a cikin harkar da, tsakaninku da Allah na tambaye ku. Idan ba ƙwaya, za ka tuhumi abin da wancan ya aikata da abin da waɗannan suka aikata? Da wani dalili? Da Allah, Fir'auna daga wace ƙasa yake? Ƙasar Masar. Yanzu ta'addancin da Fir'auna ya yi da yanka jarirai, sai mu ce mutanen Masar da suke raye yanzu, mu tsitsine musu albarka, mu ce su da su aka
'Yan ƙabilar su ne.
Wace irin ƙwaƙwalwa ce wannan? Da wani irin ilimi ake wannan hukunci? Da Allah ba wannan ba, bari tambaye ku. Shi Sardaunan da kake kishi, muna magana ne academically.
Yawa.
Mu muna magana ne me? Muna magana ne mu academically. Ba wani za mu kulla wa sharri ba. Shi Sardaunan da kake magana a kansa, shi Sardaunan Da aka kashe.
da aka kashe.
Wanda ita ce aƙidarsa, ita ce aƙidarsa gaba da waɗanda ba musulmi ba, da ƙulla musu sharri. Aƙidar Sardauna ce. Me ya ba Sardauna nasara a jagorancin da ya yi wa Arewa?
Babban abin da ya bashi nasara farko, ya haɗa kan arewa. Yasa sai da ya gamsar da duk ɗan arewa, da musulmi da kafiri, cewa shi shugaba ne adali. Da musulmi da kafiri babu wanda bai ga adalcin Sardauna ba. Wanda ya sa suka yi da wa? Suka yi da Sardauna. Ya ce to ku zo mu kwaci kanmu. A majalisarsa da wa'anda ya jawo ya aiki da su aka samu nasara, musulmai ne zalla ko akwai wanda ba musulmai ba ciki?
Ko ne ba musulmai ba.
Go back to history. Musulmai ne zalla? Babu. Sai da ya jawo Sunday Oyimeyi, Oyeni, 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 Sunday Oyeni. Sunan ma sai an biya ma kamar sau bakwai kafin ka. Saboda kawai kan gane masu na musulmi ba. Awomi, Awoni, ko Aulo ne ma dai. Bari tambaye ku. Bari tambaye ku. Musulmi ne?
A.
Ba musulmi ba ne. Amma gogaggen ɗan boko ne, gogagge ne a siyasa, yana da input da zai bayar. Yana da me? Yana da input da zai bayar. Bayan wannan ya zo jihar Filato, ya jawo Michael Audu, Michael Buba, Michael Audu Buba. Daga wata jiha? Daga jihar Filato. Musulmi ne ko kafiri ne? Kirista ne. Amma gogaggen ɗan siyasa, gogaggen administrator. Akwai gudunmuwar da zai ba a aiki. Minista ne, zai ba da gudunmuwa. Ya jawo shi ko bai jawo shi ba? Ya jawo shi. Ya zo jihar Adamawa ya jawo Edward. Daga ina? Daga jihar Adamawa. Ya zo jihar Taraba ya jawo wa Johnny Tanko Yusuf. Musulmi ne ko Kirista? Daga ina? Daga jihar Taraba. Ya wuce jihar Kogi. Nan ma sake kinkimo Mr. Achimugu. Mr. Achimugu. Daga wata jiha? Daga jihar Kogi. Wayannan su ne manyan Kiristoci da Sardauna ya jawo a cabinet ɗinsa, ya haɗa kai da su, aka yi aikin da aka yi, aka samu nasarar da aka samu. Wannan ɗabi'a ta ita ce ɗabi'a Sardauna.
Na.
Sardauna da kake kishi kana cewa an kashe shi. Da Sardauna zai daso yanzu ya kalle ka ga halayen ka, wataƙila bakin ciki ya kashe shi. Ba Sardauna kake wakilta ba. Ba abin da Sardauna ya ba kenan. Sardauna ya tashi tun daga Sokoto, ya shiga mota, ya tafi har jihar Benue. Ka kalli nisan da ke tsakanin Sokoto da Benue. Kun san me ya kai shi? Wani ɗalibi Kirista ya zama best a WAEC da aka rubuta, shi ne ya taso domin ya je ya taya yaron murna. Ya tashi tun daga Sokoto ya shiga mota. Onanika, wanda har shugaban kan yayi. Shi ya zama best a WAEC a wannan shekara. Ya tashi tun daga Sokoto ya shiga mota, ya tafi har can domin ya taya shi murna. Sannan ke yanzu ka zo ka ce wai Sardauna kake wakilta. Har kana magana wai kana jin haushi an kashe Sardauna. Ba zan taɓa haɗa kai da waɗanda suka kashe. Kai da kai kama da Sardauna. An yi hira da wani Kirista daga ƙasar Mangu, na karanta. Ya ce da Sardauna ya zo gidansu, su biyar ne 'ya'yan babansu a gidan. Guda huɗu musulmi ne, ya ce shi kaɗai ne Kirista. Shi kaɗai ne me? Kirista. Uban ya ce wa Sardauna, ga 'ya'ya nan guda biyar, ka ɗauki ɗaya. Sardauna ya ce a yi musu jarabawa, wanda ya ci shi zai ɗauka. Aka yi jarabawa, Kiristan ya ci, Sardauna ya ɗauko shi. Shi da aka ɗauko shi yake ba da labari. Ya ce saboda haka mutuwar Sardauna ya yi baƙin ciki kamar ubansa da ya haife shi da ya mutu. Saboda adalci da ya gani. Su biyar shi kaɗai ne Kirista, su huɗu musulmi. Da shi ya ƙi ansa tambaya ya ci jarabawa, Sardauna ya ce adalci a ɗauko shi.
Gidan sun ga adalci musulunci ko ba ga adalci musulunci ba? Wannan shine abin da Sardauna ya yi. Wannan da ya ba shi dama ya delivery da nasarorin da aka samu. Wannan da ya ba shi dama ba mu samu ɗan adam ƙwara ɗaya da ya musuluntar da waɗanda ba musulmai ba kamar shi. Saboda me? Saboda kyawawan halayensa da kyawawan ɗabi'unsa, yadda musulmai da wanda ba musulmai ba duka suka amince da cewa ba zai cuce su ba. Jagora ne na ƙwarai, he is a leader. Wai ka zo kai ta tangaɗi kana surutu ba dalili ba hujja. In wani ya magana kuma a ce ai an yi wa dattijo rashin kunya. Ba zai taɓa gamawa lafiya ba.
Ai kai ka sa gama lafiya.
Ya ku Ahlus sunna,
Ai ka kunna ko?
Ku ci gaba da da'awa, ku ci gaba da karantarwa. Ɗalibai, ku ci gaba da neman ilimi. Idan ba ku yi karatu ba a lokacin da za a kibe ku, idan kuka yi karatu kuka tsaya da ƙafafunku, ba mai iya batar da ku, ba mai iya halakar da ku. Wannan duniyar duniya ce ta ilimi, ba duniya ce ta jahilci ba. Yara da muke buƙata, matasa musulmai, muna buƙatar yara da irin matasan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rena. Muna son irin su Zaid, irin su Zaid, manyan mahadatan Qur'ani kuma gogaggun ƴan bokon zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka yi gane wannan? Hadisi ne ingantacce. Allama Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a silsilatul ahadith sahiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana samun wasiƙa daga wajen Yahudawa. Annabi bai iya Yahudanci ba, sahabbai ba su iya ba. Kenan sai an nemo ba Yahuda yayi ne ya karanta ya fassara. Idan annabi zai rubuta musu reply, sai an nemo ba Yahude ya rubuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai kamata mu danka sirrin mu a hannun Yahudawa ba. Dole mu samu wani a cikin mu ya iya. Sai kira Zaid, ya ce ya Zaid, a ta'rifu lugatal yahud? Ka iya yaren Yahudanci? Zaid ya ce ban iya ba. A wata ruwaya, a ta'rifu lugatal Siryaniya? Ka iya yaren Yahudanci? Duk ma'ana ɗaya ne. Ya ce ban iya ba. Manzo Allah ya ce je ka koyo a madadin. Yanzu Zaid ya haɗa kayansa zai tafi makaranta ya koyo mai Ƙur'ani, hadisi, me zai koyo? Boko zai je koyo yaren Yahudanci. Saboda kwakwalwar Zaid, ya ce fata allamtu hafi 17 ayyama. Ya ce a kwana 17 na iya yaren Yahudanci gaba ɗaya shi. Kwana nawa? 17. Yaren Yahudanci gaba ɗaya ya gama da shi. A wata ruwaya ya ce fa ma marrat bi nisfu shahrin hatta ta'allamtuha. Rabin wata bai shuɗe a kaina ba. Kwana nawa ne rabin wata? Ina shi ba fa kwana 14. Rabin wata bai shuɗe a kaina ba sai da ya zama na yaren Yahudanci ba wani lungunsa da saƙonsa da ban sani ba. Irin matasan da muke nema ke ne. Wai su ne matasan da muke so. Matasa makarantar Alƙur'ani mai girma irin su Abdullahi dan Abbas ya haddace Ƙur'ani izo 60 yana da shekara 11 a duniya. Matasa irin su Imamu na Shafi ya haddace Alƙur'ani mai girma yana da shekara 8 a duniya. Matasa irin su Hafizul Iraki ya haddace Ƙur'ani mai girma yana da shekara 8 a duniya. Matasa Irin su Ahmad bin Hanbal ya haddace Alƙur'ani mai girma yana da shekara 7 a duniya. Daga nan ya fara haddace hadisi, bai mutu ba sai da ya haddace hadisi miliyan 1. Imam Suyuti ya ce ya haddace hadisi 800,000. Wasu malamai suka ce wannan wa'anda ya haddace da isnadin su, amma hadisan da ya haddace gaba ɗaya sun kai hadisi miliyan 1. Matasan da muke nema ke da irin su Ibn Lubban alqari'ul muqri. Ibn Lubban ya haddace Alqur'ani mai girma yana da shekara 5 a duniya. Shekara nawa? Ya zama gangaren kafi gwani a Qur'ani. Me kake zamanin sanda wannan zai kai shekara 20? Kan ya kai shekara 10 ya zama farfesa. Idan ana sallar tahajjud za a kawo da shi a zaunar da shi a masallaci. Ɗan shekara 5 ne duka. Idan liman yana tilawa, tilawa na tsaye da liman, Ibnu Luban ɗan wannan yaron shi zai fara tashi. Wayannan su ne matasan da muke so mu ga an rena. Matasan da za a ba su ilimi su tashi su gina addini. Ba matasan da kawai za a dasa musu ƙungiyanci a rai ba. Ba ƙungiya ce ba kyau ba, me yana ba kyau? Malamin ƙungiyar ka duk kwaɓar da yi tunda dai malam bai dole a ruwa. Akwai wanda ya ce ko mai malam ya dole mu kare shi. Dan wani addini yake ko ƙungiyanci yake? Kai ƙungiyanci kake ba ƙungiya kake ba. Kuma dama ba ƙungiya ke da matsala ba, me ke da matsala? Ba tasha ke da matsala ba, me ke da matsala? Ba iska ke da matsala ba, me ke da matsala? Matasan da za su iya tsayawa gaban kowa su gaya masa gaskiya. Waɗannan su ne matasan da muke so a rene su. Saboda haka matasa, ku tashi tsaye, ku nemi ilimi, ilimin kowane iri. Allah madaukin sarki zai taimake ku mu isar da da'awa kowane lungu da saƙo. In Allah ya yarda, gabas da yamma, kudu da arewan Afirka sai mun kewaye ta mun isar da saƙon Allah. Inda mutuwa ta rutsa da mu, kamar yadda ta rutsa da su Malam Abubakar Giro, mu aje a wurin matasa ku ɗauki tutar ku wuce gaba. Forward ever, backward never. Suna nan matasan da ina ganin su.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu da haka ina leƙa ina ganin su ga suna. Ga irin su ana rama sai mun yi ke sadaka. Don ana ‘yan matasa a ƙasar Ghana da fara gano shi. A ina na gano shi? Mun je wa'azi da ana raba Nasiru Gondo, suka zo ɗalibai daga jami'a.
Ƙwarai.
Suna kulliyatul Qur'an a jami'a. Suka zo suka gane. Dan ce ku ba aka ce to ana rabomi ne ko ba kulliyatul Qur'ani. Dan ce ko shi ne ba san ku a Najeriya ba sai a nan. To wallahi babu wanda isa daga an dawo Najeriya ku zo a cikin wannan dawo. Yanzu yana PhD.
Ƙwarai.
Ya gama masters, masters ma da first class ya fita. Na ga dan bana.
Ya fito waje yanzu nan.
Ya fito waje.
Ga ya can zai shigo.
Ga ne na shigowa. Matasa daga nan duk inda na gansu, duk inda na leƙa su ne. Kowanne shi kaɗai runduna ce. In ka ɗauka in mun mutu ka huta, wallahi ba ka huta ba. Lokacin da ma ka samu matsala, in za ka tuba ka tuba. Amma sanda za ka mutu mun riga mun yi kyankyasa. Mun kyankyashe maka bala'i.
Gari ya waye.
Da Allah goraye a saurara. Ba tashi aka daga wazi. Ga shugabanni na muna tare da su. Za su sa majalisin albarka.
Insha Allah.
Don Allah duk wanda kuka ji ya zage mu kar ku an sa mashi. Ko ka ku tanka mashi. Ku yi ta dawa. Ku yi ta dawa.
Idza nataqa safihu Fala tujib, fa khairu min ijabatihi
Fala tujibu. Sukut.
In kace kowane kare ya haushi zaka jefe shi da dutse, aiki ya same ka. Dan karnukan suna da yawa, duwatsun da ka tara duk za su kare. Ƙarfin ka duk zai kare wajen jefa karnuka. Yi amfani da wannan ƙarfin wajen gina me? Wajen gina addini. Ba mu hana ku ku yi debate ba, ku yi academically da hujja da aya da hadisi, ba da attacking ɗin personality da mutane ba. Wannan ƙauyanci ne da sakarci. Duniya ta da wuce wannan. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allah zai ba su yi yaki da wazi.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Magana ta dai.
Allah ƙara lafiya.
Wa.